Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni. Kashi na 9, wanda marubuciya Ummu Nasma Makamar Kainuwa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. 12 daidai su Momi suka iso cikin ƙauyen da Sina. Cincirin da mutane suka hango sun taru daga nesa, Momi ta hango yara biyu tsakiya sai famar dakowa suke yi. Dadi ne ya ce direba ya fakin, fakin yayi, ko kafin Daɗi ya fito Momi ta riga shi cikin sauri ta ƙarasa wajen. Indo ce da Garba suke famar dokuwa, yayin da Indo ta yi wa Garba duka, ta ɗane ruwan cikinsa sai dukansa take. Subhanallah Momi ta furta tare da kamo hannun Indo da niyyar janye ta daga jikin Garba. Kwaci hannunta Indo ta cikin masifa ta ce, babu ruwanki da ni, ki bar ni na ci ubansa, wallahi ko gaba aka ambaci sunana sai ka gudu. Kallon mamaki Momi ke bin Indo da shi, yarinya yar karama da ita ta dage sai dokan katon namiji take. Cewa Momi tai, ba baiwar Allah, kina mace kina faɗa da namiji, ki tashi kansa na ce, wannan ai rashin hankali ne, wawuya kawai, kina mace kin zauna sai kaukawa kike da namiji. Indo ta yi ta gida ga Garba kuma hakan take yi wa Momi tsiwa, ni dai wallahi ba wawuya ba ce, ki ji mata dai, daga zuwanki ba ki san me ya haɗa mu ba ki hau zagi na, shi namijin cewa aka yi mace ba za ta iya faɗa da shi ba, ni ba na son shishigi kuma ni ba mara hankali ba ce, da hankali na ehe. Salati Momi ta ɗauka tare da riƙe baki tana jinjina fitsaranci irin na wannan yarinyar, gaskiya ita tunda uwarta ta haife ta bata taɓa ganin mara kunyar yarinya irin wannan ba. A take a wajen tsanar Indo ya ɗarsa zuciyar Momi. Ƙarasuwa Daɗi suka yi shi da Isaac yana cewa, Aisha ya dai muna jiran ki mun je ki shiru har yanzu ba su rabu ba ne. Kada kanta Momi ta ce, waɗannan ba masu rabuwa ba ne Alhaji, mu je kawai. Ya ce, a Aisha ya zaki ce haka? Baki raba su ba dai. Ƙarasawa Daɗi ya yi kama hannun Indo ya ce, tashi a kansa kin ji ta, babu kyau faɗa da maza, tashi. Kallon Daɗi Indo ta yi sai kuma ta tashi akan Garba tana nuna shi da yatsa tana cewa, daga kai har Zainabu munafukar da ta turo ka sai na ci ubanku, ka faɗa mata ita ma saura ita. Ba ita bace munafuka har za ta zuga ka ta ce maka mun yi sadaka da mintinka. To mun yi sai a zo a ɗaure mu. Jan hannunta Daɗi ya fitar da ita daga wajen ya ce maza tafi gidanku, ki haƙuri ya isa haka. Momi dai bin Indo take da kallon mamaki da kuma tsana har ta ɓacewa kallonta. Jin ihun yaran da suka yi suna cewa jama'a Indo ta kashe Garba baya motsi wallahi. Da sauri su Daɗi suka ƙarasa kan Garba da gudu. Wani yaro ya tafi kiran baban Garba. Taɓa ƙirjin Garba Daɗi ya ji ai su ma ya ana haka mahaifin Garba ya iso wajen. Masifa yake ta zage-zage, dakatar da shi Daɗi ya ce, kai haƙuri Malam Usman, su ma yaron ka yayi ba mutuwa ba. Ruwa aka miƙo wa Daɗi ya zuba Garba sai kuwa gashi ya ja numfashi tare da tashi a firgice. Sai a lokacin Malam Usman ya gane Daɗi, hannu ya miƙa masa yana cewa, Alhaji Haruna kai ne cikin garin namu, ai ban gane ka ba. Tsabar bala'in wannan yarinya, yarinya ta zame wa garinmu masifa, kullum da maganar da take jawo mana. To wallahi tunda abin nata ya fara kaiwa da neman rai, mai gari shine kawai zai raba mu da ita tunda ta gagari iyayenta. Murmushi Daɗi ya yi tare da cewa, haba Malam Usman, me ya zafi haka har da kai ƙara wajen mai gari, don Allah kai haƙuri ka bar maganar haka ta wuce. Yar waye ce yarinyar? Yar waye kuma bayan yar aminin ka Malam Musa? Allah sai na kai su ƙara ka gama tafiya ta. Shigewa Malam Usman ya ba tare da ya saurari mai Daɗi zai ce ba. Kalan Daɗi Momi ta yi ta ce, yanzu wannan yar Malam Musa ce? Lallai toka ta haifo ta bayan Allah da haihuwar tsabibiyar yarinya. Ya isa ka wannan maganar Aisha bana so, Allah ya shirye ta ya Ya kamata ki furta a da ba wai kike ambato maganar mara daɗi ba, shige mu tafi. Komawa mota suka yi ita da Momi tana mamakin wai Indo 'yar Maryam ce. Har suka isa gida inna ba su same ta ba domin kuwa tana gidan su Indo wajen mama. Sai Daɗi ya ce wataƙila tana gidan rasuwar ne, bari na je na duba ta mu gani. Zagayawa ƙofar gidan su Indo Daɗi ya samu su Malam Musa zaune a ƙofar gidan nasa su wajen huɗu da ke ana ɗan zuwa masa ta'aziyyar kasancewar yau satin Jimmalo da rasuwa. Malam Musa ya ji daɗin zuwa aminin nasa cikin murna ganin juna suka yi musaba. Daɗi ne ce, Musa, shi Jimmalo kuma ta zo ka'ida, Allah ya ji kanta da rahama ya sa ta huta. Amin Alhaji Haruna, lokaci ya yi babu yanda muka iya sai dai mu bi ta da addu'a. Daɗi ne ya ce, na so mun zo tun washe garin ranar da ka sanar da ni, sai kuma Allah bai nufa ba, inna ma na ga ba ta cikin gidan nata. Murmushi Babe ya ce, ai babu komai Haruna, gaisuwa ba ta raba. Inna tana cikin gida, mu karasa cikin gidan. Shiga cikin gidan suka yi suka tarar da inna da mama sai Gwaggo Haule addar mama suna zaune. Gwaggo ta ji daɗin ganin ɗanta. Bayan an gaggaisa ne inna take tambayar sa Momi. Sanar da ita ya cewa ai sun zo suna gidanta. Fada inna ta wuri tana cewa me yasa ba su sauka a nan ba, za su shige cikin gidanta. To maza ya ce su ƙara sunan. Murmushi Daɗi ya kasancewar ya san halin mahaifiyar tasa ya tashi ya je ya cika umarninta. Tare suka dawo, Daɗi ya zauna a wajen su baba tare da Sawa. Aka sauke musu kayan abincin da ya kawo musu. Da sallama su Momi suka shigo cikin gidan, amsa musu mama ta tare da cewa barka da zuwa Hajiya Aisha, lalle maraba. Zama Momi ta cikin fara'a sannan suka gaisa da mama ta mata ta'aziyya, mai da hankalinta ta wajen inna cikin darajawa ta gaishe ta. Amsawa inna ta tare da tambayar Mustapha da Habib inna Habib ya koma London ta ba ta amsa. Mustapha kuma yana Enugu amma idan Allah ya kai mu gobe zai zo. Allah ya kai mu inna ta ce sannan Momi ta gaishe da Gwaggo Haule. Ruwa da abinci mama ta gabatar musu, Isa kallon wani iri yake yi wa shinkafar domin kuwa shi gaskiya ji yake ba zai iya cin abincin ba. Sharifa, Sharif, Momi suka duk sun ci amma Isa ya ki ci. Momi sarai ta gane nufin Isa, wato dai abincin ne bai masa ba shi yasa ya ƙi ci. Daɗi ma an fitar musu nasa abincin waje shi da direban sa. Kamar munafuka Indo ta shigo cikin gidan tana raɓe-raɓe. Tsawa mama ta daka mata ta ce, ke Indo, tsayuwar me kike ga baki kina ganin mutane ba za ki gaishe su ba? Tura baki Indo ta sannan ta ce, to sannun ku, ina wuni? Tsabar haushi Momi ba ta amsa ba sai Sharifa ce ta amsa da lafiya. Duba Indo mama ta ce, ina sigan da na aike ki yake tun ɗazu sai yanzu kika ga damar dawowa? Kama kama Indo ta fara yi tana tura baki take cewa to ba Garba ba ne na cikin tafiya ta ya tare ne yake ce min wai sai na biya shi mintinsa da muka ɗaukar masa a shagon babansa. Na rantse da Allah mama ban kula shi ba na ci gaba da tafiya, shi ne fa ya jawo min rigata ni kuma shi ne na kama shi da faɗa. Bayan mun gama faɗan ne na nemi kuɗin aiken da kika min na rasa. Wallahi mama ni dai ban san yin faɗa, ban so yin faɗa ba shi ne ya sa ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kam na shiga uku da ke Indo, yanzu kenan ban sana aike ki ba. Indo kullum sai kin batar min da kuɗi ki kuma jawo min magana cikin gari. Da wanne kike so na ji, da zafin mutuwar Jimalo zaki bani ko kuma da masifar da kike ɗauko min a cikin gari? Dakatar da mama inna ta ita ma cikin faɗa tana cewa ya ishe ki haka Mairo, sai wani inna lillahi kike ambata kamar wacce kika game da masifa, to ya ishe ki haka. Shin Garban kin san me ya mata ne? Nawa ne ma kuɗin da kika aike ta? Ina Murtala uku ce kike famanta da jijiyar wuya, to ahir ɗinki na ƙara jin kin yi magana. Ita ce ta kashe Jimalo da kike cewa da zafin me zaki ji? Zo na ya albarka ta kira Indo. Dawowa Indo ta yi ta zauna kusa da inna tare da kwantar da kafadarta a kan na inna. Kallon mamaki Momi take bin inna da shi yanda take ta ɗaurewa ƙarya gindi. Wata irin tsanar Indo ne ya ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyar Momi. Mama kam ta kasa magana tsabar haushin da ya ishe ta don ta fuskanci inna ita ce take ƙara lalata tarbiyyar Indo, gashi kuma bata isa ta yi magana ba.
A gidan Inna su Momi suka kwana, da safe ma da koko da kosai suka karya, dole ce ta sa Isaac ya ci ba dan yana so ba. Da sassafe Baba da Dadi suna zaune ƙofar gida suna taɗin yaushe gamo suka ga dogarin sarki. Bayan sun gaisa ne yake sanar da Baba cewa mai gari na neman shi a fada shi da Indo da misalin ƙarfe 10 na safe. Amsawa Babe da to, domin kuwa ya san Indo ce yau ma ta ɗauko masa magana. Nisawa Daɗi ya tare da fara bawa Baba labarin abin da ya faru jiya shigowar su garin, ya ƙarasa zancen da cewa ina ga kan maganar mai gari ne yake neman ku, amma ba za mu yanke hukunci ba sai mun je mun ji kiran shi mai garin. Ya ce wallahi Alhaji Haruna na gaji da yarinyar nan Indo, akwai inda zan kai ta na samu ta bar garin nan, wallahi da na kai ta na huta, kullum cikin jawo min magana take wajen al'ummar gari. Murmushi Daɗi ya tare da duban Baba ya ce haba Malam Musa, yarin ta ce yake damun Indo, za ta gyara idan ta gama, idan ta girma. Addu'a ya kamata mu dinga mata a matsayin mu na iyaye gare ta. Kuma da kake maganar inda zaka kai Indo, ina ka bar ni, ni ma ai uba ne ga Indo, insha Allah da Indo za mu koma birni, kar ka damu. Murmushi Baba ya tare da cewa alhamdulillah da kuna ji daɗi, wallahi na samu na huta da kawo togaciya. Dariya Daɗi ya sannan suka ci gaba da zancen duniya. Ƙarfe 9 daidai na safe Mustapha ya shigo cikin garin da Sina. Bayan ya yi fakin ɗin motar ne ya nufi wajen da su Baba suke a zaune. Suna ta zancen duniya. Har ƙasa ya sunkuya ya gaishe da iyayen nasa gaba ɗaya suka amsa, suka yi mai sani da zuwa inda ya mai gaisuwa. Da amin Baba ya amsa. Daɗi ne ya ce Muhammad Mustapha ya hanyar dai? Ya ce Daɗi hanya alhamdulillah, tun jiya na so shigowa to ban samu na ƙarasa abin da nake ba, shi yasa na bari na shiga ciki, bari na shiga gidan na yi wa mama ta'aziyya. Ya ce a fito lafiya Daɗi ya masa, sannan Mustapha ya shiga cikin gidan su Indo. Salama ya yi mama da ke sunkuye tana awala ne ta ɗago kanta ta amsa sallamar tana yi wa Mustapha sanu da zuwa tare da ajiye masa kujera 'yar tsuguni. Zama Mustapha ya ce na wuni mama? Lafiya lau Muhammad, ka samu isowa kenan? Eh mama, na samu shigowa. Ya ƙurin rashi Jummalo ta zo ka'ida. Ta ce haƙuri alhamdulillah Jummalo kwana ya ƙare. Allah ya ji kanta da rahama ya sa mutuwa hutu ce a gare ta. Amin Muhammad amin. Na gode sosai da ya aikin naka. Ya ce aiki alhamdulillah mama. Indo da fitowar ta kenan daga ban ɗaki ta zo tozali da Mustapha, wani irin tsalle ta daka tare da tahowa gaban Mustapha da gudu ta tsuguna tana kallon shi ba tare da ta yi magana ba. Gabaki ɗayansu kallon rashin hankalin Indo suke, ta tsuguna ta zuba Mustapha ido ba tare da ta ce komai ba. Shi kan Mustapha dama can kallon mahaukaciya yake yi wa Indo domin kuwa bai taɓa ɗaukar ta cikakkiyar mutum ba. Tsaki ya ja tare da doka mata harara. Mama ce ta dakawa Indo harara ta daka mata tsawa ta ce, "Me haka? Kin zo kin sa shi a gaba sai kallonsa kike kamar wanda kika samu TV." Sai yanzu Indo ta yi magana, dariya ta yi ta ce, "Kai mama, yaya Mustapha na ne fa. Kallonsa nake ina jin daɗi cikin raina, kuma fa mama na daɗe ban gan shi fa. Kullum fa sai na yi mafarkinsa." Sai kuma ta mai da kallonta wajen Mustapha ta ce, "Ya Mustapha, ka ƙara kyau alƙur'an, ka ga yadda kai kyau kuwa? Yawa yaya Mustapha, ashe dama ku biyu ne masu kama ɗaya, kamar ku ɗaya da yaya Habibu. Sai dai shi ya fi ka kyawun hali, wallahi ya fi ka ma yana da kirki, ga son mutane da fara, amma kai kuma kullum cikin ɓata rai kake da faɗa. Allah ya Mustapha, kai baƙin hali gare ka, ni da ba dan da ba dan ba ko Aradi da yaya Habibu zan koma so." Girgiza kanta mama ta yi cikin jin haushin Indo ta ce, "To sha sha sha, tashi ki tafi tun da kin gama jero maganar taki. Ke dai Ingo Indo zan ga ranar da zaki yi hankali." Sharab Indo ta cafke maganar mama da cewa sai ran da na auri yayi Mustapha zan yi hankali mama. Maganar Indo dariya ta ba Mustapha sosai yake dariya yana kallon Indo.
Wai sai ran da na auri Mustapha zan yi hankali. Cikin zuciyarsa yake cewa ashe ko ba za ki taɓa hankali ba a duniya. Ita kuwa Indo tsayawa ta yi tana kallon dariyar Mustapha, domin kuwa ba taɓa ganin sa ya yi dariya kamar haka ba, sai dai idan ta mugunta ce. Ta ce, la mama, kin ga irin abin kumatuna a kumatun yayan Mustapha, tana nuna mama dimfil ɗin Mustapha. Wallahi mun yi anko. Sai kuma ta tsime ta ce, to shi yaya Bibu bai da shi, ni dama shi ne yake da shi da muka yi anko da shi. Salama Mustapha ya yi wa mama tare da bata 30,000, ya ce gashi mama, babu yawa. Mai yawan kenan Mustapha, Allah ya yi muku albarka, na gode. Fita Mustapha ya Indo za ta rufa masa baya, mama ta riƙo hannunta tana cewa ko Musa karya kawai, uwar rashin hankali, je ki ƙara samun shara ta maza. Komawa Indo ta yi tana tura baki tare da ɗaukar tsintsiya tana yi wa mama ƙananan magana. Ita dai mama bata kula ta ba, sai ma sallah da ta tayar. A ƙofar gida Mustapha ya samu su Daɗi, wannan karan har da Tanimu. Hannu Mustapha ya miƙa ma Tanimu suka yi musaba har Mustapha zai shige. Ya yi gidan inna, Daɗi ya dakatar da shi da cewa kaga Muhammad Mustapha, kai ma ka zo mu je wajen mai garin tare kafin ka shiga cikin gidan. Dawowa Mustapha ya ba tare da ya san me za su yi a wajen mai gari ba. Baba ne ya ce Tanimu ya kira Indo, kiranta Tanimu ya yi suka sata gaba har gidan mai gari. Fadar mai gari cike take da mutane, Malam Usman mahaifin Garba shi ma yana zaune, har da Garban zama suka yi tare da gaishe da mai gari cikin fara. Mai gari ya amsa yana cewa Haruna, shi ka shigo cikin garin nan, wato da ba dan abokinka Malam Musa ba, ba zan ganka ba har ka tafi. Dariya Daɗi ya ce dama zan zo yallaɓai, ai ban isa na zo garin nan na tafi ba ban zo mun gaisa ba. Shi dai Mustapha gefe ya zauna yana sauraron su kafin mai gari ya dubi Malam Musa ya ce, Malam Musa, sai kuma ka ji kirana ko? Yanzu Malam Usman ya zo ya kawo min togaciyar ‘yarka Indo. Kallon Malam Usman mai gari ya ce ya faɗi abin da ke ƙarar Indo da shi. Dalla-dalla Malam Usman ya mai da magana ya karasa da cewa don haka ba zan yadda ba tunda har abin ya zamo da neman rai. Ganin Alhaji Nura Alhaji Haruna dai a gabansa aka yi. Mai gari ya ce, ka ji abin da ya ce, ke Indo an yaka ja'ira mara mutunci shaidaniya, faɗa min an yaka don ƙaniyarki. Babu tsoro fuskar Indo ta ce an yi mai gari. Kuma wallahi ko yanzu ya sake zagi na sai na masa shegen duka a wajen nan tunda shi dan mara mutunci ne. Ni so ne ma a ce mutuwar yayi, ai ba su ma ba, kuma wallahi ni ba shaidaniya ba ce. Baba ne ya daki bakin Indo ya ce rufe min baki don uwarki, wai ce ki magana, wato dai Indo ba za ki daina nemo min magana ba ko? Na rai na rai Indo ta yi da ido tana cewa waye ya ce na yi magana idan ba mai gari ba? Sai kuma ta kalli Malam Usman ta ce wato Baba Usman kai ma haka kake ko? Har za ka kawo ƙara ta wajen mai gari, ina yar mai tsitsiya da ni ka kawo ƙara ta wajen mai gari. To mai garin ubana ne shi da ka kawo ni wajen shi? To ai sai ya kashe ni idan shi mala'ikan mutuwa ne, aikin banza kawai, mai garin banza mai garin wofi. Zaro ido Mustapha yana kallon Indo cikin tsoro da mamaki, to wallahi yanzu kam yarinyar nan ta fara bashi tsoro. Wannan wace irin yarinya ce san ba ta tsoron kowa a cikin rayuwarta. Dadi ne nisa ya ce, Yallaɓai don Allah ina neman alfarma a sallami yarinyar nan Indo ta tafi, mu yi wannan maganar mu kaɗai. Kada kansa mai gari ya shi ma cikin tsoron lamarin Indo ya ce ta je ta, domin kuwa wannan yarinyar tatacciyar shaidaniya ce. Baba kuwa ya kasa magana tsabar bakin ciki har Indo ta tafi. Mai gari ne ya fara magana cikin kaushin murya da kuma fushi, domin kuwa ya fi ganin laifin baba fiye da na Indo. Gani yake kamar su ne suka bar ta take aikata abin da ta ga dama. Ya ce Malam Musa, mun gaji da halin yarinyar ka cikin garin nan, don haka ka san yadda za ka yi da ita kawai ta bar garin nan. Tunda ta fi ƙarfin ku ko iyayenta, wannan wace irin fitina ce? Duk yaran garin nan babu wanda ake kawo mana ƙararsa sai ita. Murmushin takaici baba ya sannan ya ce wa mai gari ku yi haƙuri mai gari, ɗan yau ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Wallahi na iya bakin ƙoƙari na akan yarinyar nan, amma ku yi haƙuri, insha Allah Indo za ta bar garin nan. Gabaki ɗaya wajen alhamdulillah suka furta. Mai gari ya ce shikenan magana ta ƙare, za ku iya tafiya.
Ran Daɗi idan ya yi dubu to ya ɓaci, domin ko ya ga rashin hankali wajen mai gari. Ta ya zai ce ya kori yarinya daga gari idan ba ta da wajen zuwa kuma shikenan sai dai ta shiga duniya? Lallai ana mulkin jahilci cikin garin nan. Tashi Babe ya fusace ya cewa mai gari, na ji na gode tun da ka kori 'yata cikin garin nan, ni ma ka kore ni. Kar ka manta da cewa Indo mace ce ba namiji ba da za a ce ta bar garin. Wannan kujerar ba ta kamace ka ba, domin kuwa mulkin zalunci kake cikin wannan garin. Kowa shiru yana sauraron baba, shi kuwa Mustapha bai ga laifin baba ba ko kaɗan, domin kuwa duk rashin mutuncin Indo bai kamata a ce an kore ta ba cikin garinta na haihuwa. Tabbas da za a kira human rights sai sun ji wannan hukuncin da mai gari ya yanke, wallahi sai sun ɗaure shi. Shi kuwa Tanimu bai ce komai ba, domin kuwa duk abin da aka yi wa baba Indo ce ta ja masa. Tashi Tanimu yayi ya fice daga fadar cikin ɓacin rai. Cikin ɓacin rai mai gari ya ce a kama baba a je a rufe shi. Tashi dogarawa suka yi, baba tashi ya yi zai bi su a matuƙar arziki. Mustapha ya tashi zai yi kan dogarawan. Dadi ne ya saurin riƙe hannunsa tare da girgiza masa kai. Ficewa Mustapha ya daga wajen a matuƙar arziki gidan su Indo yake da niyyar zuwa, domin kuwa yau sai ya yi wa Indo dukan mutuwa tunda har ta jawa mahaifinta cin mutunci. Shi kuwa Daɗi duban mai gari ya sana ya ce, Yalla bai, dan Allah ka yi haƙuri ka saki Malam Musa. In dai magana kan Indo ce ta ƙare daga yau, domin kuwa ni ne zan tafi da Indo birni, don Allah ka yi haƙuri mai gari. Abin kada mai kuɗi dole idan ya faɗa a ji, ko dan kuɗinsa da ake son maula. Umarni mai gari ya bayar aka saki Malam Musa. Tashi Daɗi yayi tare da ajiyewa mai gari kuɗi suka wuce tare da Malam Musa. Ba sai gida ba sai suka yi shagon baba, domin kuwa baba baya son komawa gida ya yi tozali da Indo. Cikin bacin rai ya shiga cikin gidan nasu, mama ya samu zaune. Na Indo kawai ya tambayi mama ba tare da ya yi sallama ba. Tashi mama ta yi da sauri tana cewa, wani abin taimaka ko? Wai mama, yaushe wannan yarinyar za ta yi hankali ne, ko dai da ciwon tana da ciwon hauka ne? Me ta maka Mustapha? Ka faɗa min mana. O ni Maryam na shiga uku da halin Indo, ni rabona da ita tun ɗazu da suka fice tare da Tanimu. Kwafa Mustapha ya sanna ya mayarwa mama da abin da ke faruwa. Salati mama ta ɗauka tana cewa, yanzu an kama malam ɗin, shikenan ai hankalinta ya kwanta ta ɗaura ubanta. Na rasa yaya zan yi da Indo. Na yi duka, na yi faɗa, na yi addara, amma sam Indo ba ta gyaru ba, sai ma abin da ya faru. Sai ma abin da ya ƙaru. Ki ci gaba da yi mata addu'a za ta gyaru insha Allah, domin bakin uwa bai da hijabi da Ubangiji akan yaransu. Ni bari na shiga cikin gida. Har Mustapha ya fice mama sallallami take yi. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.